Abin da ya faru da Ado Gwanja, mawaƙi a cikin masana'antar Kannywood kuma jarumi a cikin masana'antar. Kamar da yadda Hausawa suke cewa, tsautsayi baya wuce ranarsa. Kafin dai mu kawo muku rahoto na musamman akan abin da ya samu mawaƙin masana'antar Kannywood Ado Gwanja kuma jarumi a cikin masana'antar, za mu ɗan yi ratse kaɗan. A cikin ratse da za mu yi a wannan karan, za mu taɓo ɓangaren 'yan mata a dangare na cikin masana'antar Kannywood. Shin me yake faruwa kuma me yake kasancewa a cikin masana'antar? Ya kamata jaruman masana'antar Kannywood su ɗauki matakin daina yin hotuna tare da masoyansu da suke zuwa daga wasu gurare daban-daban, sakamakon wasu abubuwa da suke faruwa a cikin masana'antar. Idan jarumi masana'antar Kannywood yana wajen fim, wani masoyinsa yakan zo daga wani guri ya yi hoto, ko a cikin garin yake ko kuma tafiyayye ne daga wani gari. Amma hakan yana ba wannan mutumin dama ya je ya ci gaba da amfani da wannan hotuna don cutar da al'umma. Wasu sukan zuwa su damfari mutane su nuna alaƙarsu da Adam A. Zango, gashi ma sun yi hoto da shi har da bidiyo, ko kuma alaƙarsu da Ali Nuhu a cikin masana'antar Kannywood, shi darakta ne, wanda kuma dama 'yan kallo ba su san waye darakta ba. Duk mutumin da ya hoto da Ali Nuhu ko Adam A. Zango ko kuma wani babban jarumi da ya komace a cikin masana'antar Kannywood, zai iya zuwa ya ce shi darakta ne, kuma ya amfani da wannan damar don cutar da mutane. A wancan karan an yi, kuma a yanzu haka ma akwai wanda suke aiwatar da hakan. To bayan mun gama wannan shiri, za mu waiwaya ɓangaren jaruman masana'antar Kannywood Maryam Yahaya, jan kunne a gare ta da tunatarwa. To jaruman masana'antar Kannywood da Maryam Yahaya, kamar yadda mutane suka sani cewa a wannan karan ne ya kamata ta yi kanta ƙiyamar laili kuma ta gargaɗi kanta, wanda a lokacin da ba ta da lafiya a shekarun baya ta yi nadamar shiga wannan lalurar da ta yi, wanda kuma kowane mutum Allah zai iya jarabarsa da iya kowace lalura ce a duniya, musamman mutum fitacce wanda al'umma suka fi gani, an fi sanin idan wani abu ya same shi. Wanda kuma al'umma sun ga lokacin da abin ya samu Maryam Yahaya ta rame ta koma kamar haka, wanda kuma daga bisani Maryam Yahayan dai ta girgije ta samu lafiya, kuma bata tuna da irin wancan baiwa da Allah subhanahu wata'ala ya mata ba da kuma jarabtar ta da yayi ta kiyaye. Ma'ana Maryam Yahaya ta ci gaba da yin wasu hotuna wanda idan ka ɗauko hotunan ka iya cewa ba Maryam Yahayan ba ce, wanda kuma godiya da zaka yi wa Allah ba a fatan baki ba ne, zaka iya masa aikace, za kuma ka iya yi masa, wanda al'umma suka ga irin halin da Maryam Yahaya ta shiga da kuma irin yadda aka dinga addu'o'i Allah ya ba ta lafiya. To bai kamata kuma ta zo ta yi wa addinin Allah fito na fito da irin shiga da jarumai suke yi ba, wanda idan wasu ba a taɓa jarrabtar su da lalura ba, ita kuma an jarrabe ta, ta kuma ga irin addu'o'i da mutane suke mata. To waɗannan mutane da suka yi dinga yi wa Maryam Yahaya addu'o'i akan Allah ya ba ta lafiya, su ne kuma suka dawo suna maganganu marasa daɗi a kanta, wanda kuma suke cewa ba ta kyauta ba, wanda kuma dama a society mu na Hausawa haka ake yi. Idan mace ta zo tana ta addu'a Allah ya ba ta miji nagari, ba ma sai 'yar fim ba, to ran da kuma Allah subhanahu wata'ala ya ba ta miji nagari aka zo biki, to a ranar kuma za ta yi wa addinin Allah fito na fito, za ta yi shiga wacce da a shekarun baya sanda take wannan addu'ar a cikin hijabi take da mayafi, amma idan aka zo biki sai a aje wannan hijabin, a aje mayafi, a yi shiga irin ta Turawa, wanda kuma za a je a yi ɗinki wanda zai kama jiki, dukkan surorin jiki su fito. Sai dai mu ce wa iyazu billah, kuma a ce ana so Allah ya ba da zuri'a ta gari, bayan a wajen biki da wajen shagalin biki ga baki ɗaya an saba wa Allah. Ran da kuma a gama wannan sabo na Allah, ana fitowa kuma a yi shiga ta kirki. Idan mutane ba su manta ba, malamai da dama sun yi magana akan irin shiga da ake yi ta biki. Idan mata za su iya haɗuwa junansu su yi rawa, wannan babu namiji a gurin, ba laifi ba ne a shagalin biki, ba a haramta ba.
Sai dai ba a so namiji ya kasance a gurin sanda za su yi wannan abin, shine babban kuskuren da za a iya aikatawa. Musamman kuma yin social media da ta yawa, sai aka samu dama ana ɗaukar hotuna, ana ɗaukar bidiyo, kuma ana sakawa a kafafen sadarwa. Abun da yake ƙara muni kenan, wanda da dama wasu mutane za su iya yin nadama nan gaba na yaɗa hotunansu a cikin kafafen sadarwa yayin da shekaru suka kama su kuma girma ya kama su, suke nema su tarbiyyantar da 'ya'yayensu. Kuma za a iya samu ga girma ya same su, amma waɗannan hotunan na wannan zamanin suna yawo a cikin social media. To Allah ya kyauta. Kada ku manta masu kallo, ku danna subscribe don ci gaba da kawo muku shirye-shirye. Sannan za ku iya ba mu shawara ko neman ƙarin bayani akan wani abu da muke yi a cikin wannan tasha tamu.